A gaskiya akwai experience da dama sosai sosai, saboda experience da nake da shi akan wannan abu, kaga so yanayin ma sa shi ba kuma kowane plumber yake sa shi ba. Musamman tun da Allah haɗa ni da wannan kamfanin, so na samu mutane daban-daban wanda suna kira na ina sa masa shi. So kuma alhamdulillahi, wannan abu suna jin daɗin shi kuma suna ba da goyon baya da farin jini sosai akan shi wannan Sato. Saboda mutane, akwai kwastomomin da na samawa suna magana akan shi wannan Sato. Before, kafin lokacin da ba shi, suna samun wasu irin cututtuka da yake fito musu daga cikin toilet, yana samun su. To amma cikin ikon Allah da Allah ya kawo mana wannan kamfani na Sato, jama'a suka farga suka gan shi, suke jin daɗi, har suke nema na gurare daban-daban na je na sa musu shi. Ni dai wannan Sato Allah ya haɗani da su kuma na samu experience game da shi. Bayan haka kuma na sa mutane, na sa abin nan ɗaya ɗaya, na sa wajen 1500 na wannan Sato saboda mutane suna yaba shi. Ina ga jibi ma Allah ya kai mu akwai mutanen da zan je in sa ma shi saboda muna samun kasuwan shi sosai kuma suna jin daɗin shi. Musamman ma maƙota, za ka ga wanda ya kira aka zo aka sa mashi yakan kirawo maƙotansu su zo su ga ga wani ci gaba da aka samu. Wanda shi wannan abun nan ci gaban da aka same shi abu ne mai kyau, mai muhimmanci. Wanda duk wanda ya kira aka zo aka sa mai yana faɗin bambanci sosai fiye da da akan lokacin da bai da shi. Idan ya sa yana samun bambanci saɓanin da bai da shi a baya. To mutanen suna jin daɗin abun nan, kuma wannan kamfani suna ƙoƙari, suna muku godiya da addu'a da sauransu da jin daɗin wannan ci gaba da aka kawo masu. Dan wannan ci gaba ne mai kyau, al'umma suna yabawa, ba ma kaman talakawa. Kuma sannan ni ci gaba da wannan abu ba wai lallai sai inda aka yi rami ba. Hatta wanda za a yi wiring ya tafi gun soakaway, wanda za a sa mashi pipe, duk komai ina yi. Zan sa ba sai an yi rami ba, za mu sa mashi pipe ya kai a sa mashi ruwa a kora shi zuwa soakaway. To don haka mutane suna jin daɗi sosai. Akwai ma manyan mutane wanda ba lallai talakawa kaɗai ba. Ni akwai wani ma mai gida da nake ma aiki kwanaki wajen guda 25 ne ya saya. Na je na sassa mashi. Sannan kuma akwai mutane da yakan ɗan sassa ma bayin Allah haka ya saya a ɗan tattaimaka saboda a kare wasu cututtuka da suke damun mutane. To kuma sannan ƙarin shawara nake so in ga wa mutane, mutanen da na sassa ma wannan abu. To fa abu ne za ka sa mashi, za ka sa wanda za ka kula da shi kamar yadda ka san za ka kula da lafiyan cikinka ko lafiyan suturanka. Shi ma wannan abu ana buƙatan a kula da shi da wankewa da kula da sauransu, ba a bar shi anyhow ba kowa ya zo a lalata. Saboda abu ne mai sauƙi, ba za ka wani using na ruwa ba sosai. Kaɗan ruwa a buta ya ishe ka, za ka wanke shi ka gyara shi. To alhamdulillah, ni haɗuwa na da Sato, shugabanninmu irin su Aminu da su babanmu Alhaji Abdullahi, muna yi musu godiya da kuma wannan faɗaɗa wannan abu da suke cikin ƙwaryan garin Kaduna da kewaye. Ina fatan Allah Ubangiji ya ƙara tsarewa, Allah ƙara taimaka, Allah ya ba da sa'a. Mun gode, mun gode. Thank you, thank you.